Jama'a, wata sabuwa. Da sauransu, irin kamfaninnika Orange da su Starlink da sauransu. Wannan kwamiti shine mai zaman kanshi ƙarƙashin gwamnati, mallakin gwamnati ne. A cikin dukiya ko kuma ƙoƙarin da ya ko kuɗin da ya samu, yanzu ya kawo ma gwamnatin CNSP 2 miliyar, miliyar 2 ta sefa ya kawo ma gwamnatin CNSP. Tafiyar da ake yi ita damar Nijar haka aka tsara ta. Gwamnati zai dinga yin yadda zai yi taxe da impôt ga kamfaninnika da me yake da suna da 'yan kasuwa masu shigowa da fita, 'yan ƙasa da baƙi kenan. Wannan tax ɗin shine abun da yake kawo kaso 40 ake ci amfaninsa. Arzikin da kuke ji ana gayi a Nijar akwai arziki, Nijar akwai arziki, Nijar akwai arziki. Gaskiya ne, ba wai Nijar babu arziki ba, amma arzikin yana can ƙarƙashin ƙasa, kilomita 500 ma ana magana ya wuce nan, yana can ƙasa. Don haka duka duke da kuke ganin Nijar ana jujjuyawa da ita, tana psychology, tana jujjuyawa. Taxe, impôt, dédouanement. Sai wanga arzikin na man fetur wanda Baba Tanja, Allah ji kanshi da gafara, ya zo ya fiddo, shine abu kawai gaba-gaba, cilo ɗaya, kwara ɗaya arziki wanda Nijar ta hiddo take amfana, 'yan Nijar suke amfana. An ɗauki ma'aikata a Soraz, Soraz kuma tana kuma fidda mai tana sayarwa. Kwalliya ta biya kuɗin sabuli za mu ce a harkar gwamnati. Gwamnati yana ɗaukan ma'aikata don su yi aiki. In sun yi aiki, aikin da za su yi sai ya biya su. Ina gwamnati ya samu kuɗi ya biya? Ƙasa ba ta da arzikin da za ta biya ma'aikata, ba ta da kamfaninnika, ba ta da wani arziki mai yawa da take hiddawa ta sayar da. Ka san wani kulli wani na gaya mana, har na ji wani na gayin cewar wai Niger tana da mai wanda ake magana wai ta shiga gaban Iraki da Iran. Na yi dariya, na yi dariya, na ce kai, wanga ya kusa ina ne Iraki, ya kusa ina ne Iran. Blood oil ake cewa fa, ana cewa pays pétrole, Iraki kenan ba ake magana da Iran. Kai ka kusa ina ne Iran? Afirka ranka ta kaf, Afirka ba ƙasar da take da arzikin man fetur irin na Iraki ko Iran, babu ta, babu ta. Duka Afirka ranka ta kaf ba ƙasa guda da arzikin ta yi daidai da na Iraki. Akwai masu man fetur irin su Nigeria, irin su Angola, irin su Libya, akwai mai, akwai oil irin su Gabon, Guinée Equatoriale, akwai mutane masu mai mai, amma dai kaso 10 cikin 100 ne ga wajen Iraki. Idan ana magana mai yankin Gulf, Asiya, wannan Azi, Arab, in ka ji ana magana mai, kar ka yi magana alaji, kar ka yi magana. Kamar rijiya ce da litir guda, man Afirka da na Asiya, kamar rijiya da mai rijiya da mai litir, haka ne muke. Bambancin kamar tsakanin sama da ƙasa ne, ya wuce nan. Amma an kace dai uranium, Niger blood uranium, akwai uranium amma yana ƙarƙashin ƙasa. Don haka muna addu'a Allah ka lokacin da za a fiddo wannan arziki don a ci amfanin shi. Dutse 13.
Na arzikin da ke da kwai a cikin ƙasar Nijar, wanda in Allah ya kawo tsawon rai, wanda Allah ya ma doguwar rayuwa, ɗiya da jikoki in suka taso su za su ci amfanin wannan arziki. Dutse 13, kai, is too much money. Kuɗin suna da yawa. Uranium wuri na biyu na duk duniya, wuri na uku a uranium Niger, wuri na uku a uranium, kuma quality mai kyau. Wannan shine abin da yake tafiya. Don haka wannan ƙungiya ko wannan aiki da ma'aikatan suka yi, mu abin da dama muke cewa kenan, da baki kirin gwanda baki baki. Idan an karɓo kuɗi ga 'yan ƙasa, a ma 'yan ƙasa aiki. In an amso kuɗi, a yi bayani ga kuɗi. In an amso kuɗi, a hiddo a gwadi kuɗin 'yan ƙasa, a yi ma ƙasa aiki. Kuɗin ƙasa a ma ƙasa aiki. Arzikin ƙasa ya amfani ƙasa, arzikin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa. Allah samu dace, Allah samu dace.
To la famille, Star Boy daga Germany. La famille, wannan video ina son ku min tag ɗin Habibullah. Kuma ya sharing ya ga bidiyon da na yi mai. Wannan video ban zaci zan koma kai ka ba in yi magana akan ka. Saboda magana da ta sa ta tura ni zan yi maka wannan video. Magana ce wadda take da muhimmanci. Magana ce wadda na san duk wani masoyin ka bai jin daɗin abin da yake na faruwa da kai. Na baka shawara ya yi so a ƙirga. Na baka shawara privé. Na baka shawara en public biskan live. Ba san ko so nawa ba. Na baka ita gahili gahili. Ba san ko so nawa ba. Na ce Habibullah, ya kamata a ce ka riƙa sani inda kake sawa ƙawarka cikin live bis TikTok. Ka riƙa sanin da suwa za ka yi live. Ba don komi ba saboda iyayenka. Ba don komi ba saboda mutuncin iyayenka. Ba don komi ba saboda kai karan kanka. Ka ce min wallahi wani kana da gaskiya. Abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma na yadda, kuma zan insha Allah zan aiki haka. Amma har yanzu shiru kake shi. Mala ya ci shawo. Abin da yasa na ce zan yi maka wannan biyu, na ga live inda kai gidan Mikiya. Inda wani yaro ya hau ya zagi uwarka, ya zagi ubanka, ya zagi wani naka. Zagi irin wanda bai dace ba. Duk wani ɗa ya sha na mamakin nan shi. Kana zaune kana saurare. To shine ni nake so, tambayar da nake son yi maka nan. Shin ka kasa kai control ɗin kanka ne hawa live in gidan yaran nan, ko kuma a dole ne ya zama maka sai ka hau gidan yaran, ko kuma a'a, me kake samun ka hau gidansu? Alors que kana da capacity wanda za ka buɗe live mutane su zo gidanka. Alors que kana iya ka kawo shinge, ka san gida da wani gida da wani gida za ka hau, inda ba za a zage su ba, inda ba za a ci mutuncinsu ba. Abin da yake min zayi, mutumin zai zo ya zage ka, ba wai zai zage ka ne kai karan kanka ba, zai zagi mahaifin nan ka ne. Wasu na rayu, wasu ba su rayu. Sai ga kamar kana fierté, kamar dai kana fierté, kana zaune ana zagin mahaifin nan ka. Ya kamata a ce ka gwada capacity wannan ka hana zagin mahaifin nan ka bisa réseaux sociaux. Ba wai za ka iya ruhe bakin kowa ne, amma me kamar irin zagi wanda na gani cikin live, in ba ka hau gidan wani ba, babu da za wani ya zo gidanka, kai misali, ya zo gidanka kuma ya zage ka. Ban ga dalili ba, babu yadda za haka nan ta faru. Ka ɗauki misali da ni, na gaya ma, ka bani shawara akan in riƙa kusantar su, in riƙa taya gidajensu saboda ba su don mu ganar da su kamar no. Na ce maka ni ga dalili na abin da ya sa ban son in kusance su. To yanzu kai kana fierté, yanzu in mahaifiyarka ta ga bidiyon ga eske za ta ji daɗi saboda kai ana zagin ta? Fi sabilillah. Saboda haka nan il faut que ka ɗauki doka hannunka, il faut que kuma kai sabon tsari, il faut que kai sabon tsari. Wannan dole ne gare ka. Bai wa kana girma har yanzu ka kasa gwada girmanka na tsari wanda za ka iya ka hana a zagi mahaifin naka. Fi sabilillah. Wanga il faut que ka kawo ƙarshen shi, dole ne ka kawo ƙarshen wannan. Saboda haka nan wannan shine shawara ta gare ka. Kuma abin da nake tunani ne, duk wani masoyinka na san abin da na gaya maka shine zai gaya maka. Kuma ni ba zan ji daɗi ba a ce ina zaune ina ji ana zagin mahaifin nan ka. Ba wani abin birgewa ba. Saboda haka shine yasa na gaya ma wannan kenan.